Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da saduwa a cikin shirin Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatu littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakantar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin na mai suna Ranar Ɗaurin Aure Na, wallafar Ummu Safwan, wanda yake zuwar muku a wannan channel taku mai suna Arewa Blue. Sunana Umma Aimana, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne yayin da muka ce Sa'ad yana durƙushe a gaban Janet ya ce, "Janet, please, I know that it's very mysterious to forgive me about what happened, but I'm so sorry." Smiling ta wanda ita kaɗai ta san ma'anarsa ta ce, "Preflex, please, don't know who are you." Wani ɗaci ya ji da raɗaɗi a zuciyarsa, in an astonished way ya ce, "Janet, kina nufin biki san ko ni waye ba?" Yamutsa fuska ta ce, "Ka ga malam, idan ba za ka iya faɗa min ko waye ba, wallahi yanzu zan sa guard su yi maka dukan tsiya a nan wajen." A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Sake kwantar da kai ya ce, "Yanzu Janet, idan baki san ni ba, me zai sa ki kira ni da stranger, ko kuma kika kasa amsa sallama ta?" Ta ce, "Ka ga malam, kar ka faɗa min magana. Shi mutumin kirki kana iya gane shi daga yanayinsa tare da ɗabi'arsa, kuma kai baka yi kama da salihan bayi ba, domin daga ganinka azzalumi ne wanda bai san mutuncin ɗan adam ba." Juyawa ta za ta tafi, ya saurin riƙo hannunta ya ce, "Janet, ki yi haƙuri ki yafe min don darajar aurena da ke kanki." Ƙoƙarin kubcewa ta yi sannan ta wanke shi da mari ta ce, "Wani irin rashin mutunci da rashin hankali ne ke damunka? Ka san inda kake? Ka san inda kake abunka, domin ni ba sa'ar ka bace. Kada kuma ka sake kirana da matarka. For the last time, ni ban san ka ba. Ka dubi girman Allah ka daina kula ni, ka fita harkata. I hate you. Bari ma ka ji, na tsane ka kamar Iblis la'anannen Allah." Tana kaiwa nan ta yi cikin gida da sauri domin tsoronsa take ji. Shi ko motsi bai yi ba sai bin inda take yi da kallo. Sai da ya kai kusan 30 minutes kafin ya nisa. Zama ya zabga uban tagumi, can kuma kome ya tuna kawai ya yi ciki shi ma. Direct ɗakin Janet ya nufa, ko sallama bai yi ba yana shiga ya kulle ƙofar gwaram. Jin haka ya sa Janet juyowa da sauri ta ga kowaye. Aiko ganin sa cikin wani irin yanayi ya sa ta saurin ja da baya. Sai da ta kai ƙarshen gado sannan ta ce, "Malam, me kuma ya shigo da kai ɗaki na ko sallama babu?" Ƙarfin hali ta yi amma a tsorace take domin ta san ba guard kusa da inda take. Kafin ta shigo ta ce ba ta son kowa ya tsaya, hutu take so. Haurawa saman katifar ya fisgo ta zuwa jikinsa, nan da nan ya fara kissing ɗinta cikin wani salo yake fassara ta. Ga wani tafiyar tsutsa da yake yi mata. Janet sai faman roƙon shi take yi da ya ƙyale ta don Allah. Amma ina, Sa'ad bai ma san tana yi ba. Ganin yana shirin zarcewa ya sa ta lalubo wata kwalba ta buga masa a kansa. Cikin razana ya sake ta tare da ja da baya, yana mai dafa kanshi. Tana ganin ya sake ta, ta yi waje da gudu. Sa'ad cikin sauri shi ma ya fita, ya yi nashi side ɗin. Mai martaba yana ganin shalelansa cikin tashin hankali ya miƙe tare da tambayar ta me ke faruwa. Ba ta samu damar ba shi amsa ba sai faɗuwa ta a jikinsa tana, "Abba, ka taimake ni, kar ka bar ni a gidan nan, wallahi kashe ni zai yi. Please Abba." Kuka take kamar za ta mutu domin tsoron Sa'ad take ji. Sarki na jin furucin Janet hankalin shi ya tashi. Fadawa da sauri suka yi ɗakinta domin ganin waye ya kawo wa sarauniya Janet hari. Mai martaba ya ce, "Waye shi shalele? Faɗa min shi, ba zan taɓa barinsa ba da rai. Ko waye shi, faɗa min ‘yata." Cikin ɗaga murya da tashin hankali yake magana. Ita kuwa a rikice take, sai faman ƙanƙame shi take tana, "Abba, ka taimake ni, kar ka bar shi kusa da ni, kar ka yarda da shi, wallahi shi ba mai sona ba ne, kashe ni zai yi kamar yadda ya yi sanadiyar mutuwar mahaifiyata. Na tsane shi a rayuwa." Mai martaba cikin razana ya ce, "Waye shi, Janet?" Za ta buɗe baki kenan sai ta faɗi ƙasa sumammiya. Cikin hanzari aka yi hospital da ita don ceto rayuwarta. Emergency room aka kai ta. Da kyar mai martaba ya yarda da barinta ita kaɗai, kamar yadda ya likita ya ce kowa ya tsaya a waje. Wurin cike yake da mutane kamar gidan biki, hatta matan sarki sun hallara. Daddy da Mommy ma ba a bar su a baya ba. Gabaki ɗaya hankalin kowa a tashe yake, jiran farfaɗowarta kawai suke yi.
Sa'ad dai kansa a ƙasa yake, ya kasa cewa komai. Daddy ne ya kira shi waje. "Sa'ad, me kai wa Janet? Na san ba wanda take jin tsoro sama da kai." Cikin fushi yake magana. "I'm sorry, Daddy, wallahi I didn't mean to hurt her. Kawai dai na je ɗakin ta ne shine." Sai kuma ya dakata yana sosa ƙeya. "To ka buɗe kunnenka ka ji, wallahi idan har baka bari mun samu mafita ba, ina mai tabbatar maka da ni da kaina zan faɗa wa mai martaba abin da ke faruwa. Sha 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 kawai." Daddy na kaiwa nan ya koma ciki. Bin Daddy ya yi da kallo yana faɗin, "Daddy kenan, da baka san yadda nake son Janet ba, da baka hana ni zuwa inda take ba." Sai a lokacin ya tuna da ciwon da ya rufe da bandeji da ke ta faman yi masa zugi. Likita na fitowa, mai martaba da sauri ya tare shi yana tambayar shi condition ɗin da Janet take ciki. Ofis ya nufa ya ba shi wurin zama tare da cewa, "Ka kwantar da hankalinka, mai martaba, ba wani abu bane, kawai dai ta firgita ne sakamakon tsoro da ta ji, amma babu wani abun da yake damunta a binciken da muka yi." Nan fa sarki ya godiya tare da ficewa daga ofis ɗin. Yana shiga inda aka kwantar da ita, ya tarar da ita a kundin kamar snake, ta ƙi yarda da kowa. Cikin sauri ya isa bakin gadon tare da riƙe hannunta. "Faɗa min Shalele, wa kika gani wanda ya tsorata ki? Faɗa min wanda ya kashe min matata. Ba zan taɓa barin shi ba, zan yi shari'a da shi har ƙarshen rayuwa, daga shi har 'yan uwansa, ko ma waye, ba zan taɓa barin shi ba." Cikin ɗagun murya yake magana wanda ya sa duk 'yan ɗakin sai da suka tsorata, saboda ran mai martaba ya ɓaci. Duniyar tunani ta shiga. Ba zan taɓa bari a wulaƙanta Daddy ba. Ya yi min adalci wanda ya riƙe ni kamar 'yarsa, bai taɓa zalunta ta fa da mahaifiyata ba kamar yadda Sa'ad da mahaifiyarsa suka yi ba. Umma na kullum faɗa min take, kar ki sake ki wulaƙanta Daddy, domin shi ne mai son mu. Can kuma ta ce da a ce Sa'ad da Momi za a ɗauki mataki, to da sai na tona asirinsu. Na bayyana wa mahaifina irin cin mutuncin da suka yi min tare da umma na. Idan na faɗa, na yi wa Daddy butulci. Cikin ɗaga murya mai martaba ya ce, "Janet, ba da ke nake magana ba? Waye shi? Kuma waye iyayensa? Ko su waye, ba zan bar su ba." Kuka ta saki tana cewa, "Abba, don Allah ka yi haƙuri, ba zan iya tuna shi ba. Mafarki ne, amma yanzu na manta waye. Please Abba, kar ka ce za ka ɗauki maganar da na yi maka a gida gaskiya ne. Ban san shi ba, don Allah Abba." Rungume ta yi. To yi shiru Shalele, duk abin da kike so haka za a yi. Amma fa ki sani ba zan taɓa barin wanda yake da hannu a mutuwar mahaifiyarki ba, wato Muhassin, ko da kuwa waye shi. Sati ɗaya suka yi aka sallame da ta ji sauƙi sosai, alhamdulillahi. Zaune take ita da Sarki Ahmad suna hira cikin jin daɗi da annashuwa. Daddy ne ya shigo tare da kirari ya ce, "Sarkin Fulanin Gombe, gobe idan Allah ya kai mu, za mu ɗauki hanyar Kano tunda ‘yata ta ji sauƙi." Mai martaba ya ce, "Haba amini na, ai ba ku gama hutawa ba da gajiyar bikin, idan kuma ba ka matsa ba, kuma ka matsa sai ka tafi da uwar gida a bar min ɗana Sa'ad." Daddy ya ce, "Ai idan shi ne to na bar maka, sai ya yi report a inda yake aiki." Sarki Ahmad ya ce, "Haka ne, yau ni ko na manta ina matar shi take, na ga kun zo babu ita." Janet ce ta sarƙafe da taron ƙarya. Mai martaba ya ɗago da sauri ya ce, "Me ya faru Shalele na?" Cikin rawar baki ta ce, "A ba komai Abba, kawai dai." "Faɗa masa gaskiya Janet, kar ki ɓoye masa komai, domin ya kamata a yanzu mahaifinki ya san me ke faruwa, duk da na san kin faɗa masa wani daga ciki." Sa'ad ke magana tare da takowa zuwa inda Janet take. Mai martaba ya gyara zama ya ce, "Me ke faruwa ɗana? Faɗa min." Takowa ya zuwa gaban mai martaba sarki, ya durƙusa tare da cewa, "Ya sarkin garin Gombe, ina mai baka haƙuri akan abin da zan faɗa maka, domin ni mai laifi ne, ban yi deserving forgiveness ba, domin na san magana ta tana da ciwo, kuma na san Janet ba za ta taɓa yafe min ba. Shi yasa na kawo kaina gare ka, ka ɗauki duk wani hukunci mai tsanani a gare ni. Na san tawa ta zo ƙarshe, tunda na rasa abin da na so kamar raina." Sa'ad ke magana cikin muryar tausa tare da share hawayen da ke bi masa fuska, sannan ya ci gaba. "Tun ina ƙarami mahaifiyata ta nuna min, ta koyar da ni tare da tarbiyyantar da ni akan ƙyamatar talaka. Duk wani talaka ganin shi nake ba abin so ba ne ko tausayawa. Haka na taso har Allah ya haɗa mu da mahaifiyar Janet. Tun daga lokacin na shiga duniyar gana musu azaba. Ba mu taɓa raga musu ba ko da na saƙon ɗaya ne. Ɗan uwana Salim shi kaɗai yake tausaya musu da Daddy na, amma ni ko kaɗan ban taɓa son su ba. Tsakanina da su sai dai wulaƙanci da ganin da zagin tozarci daga ita har mahaifiyarta. Ana haka Salim.
Ya nuna yana son Janet, ni kuma ba ƙaramin haushi na ji ba a ce zai auri mara asali, har ya kai da na yi masa sharri duk saboda a kore su, amma still ƙara shigowa Janet suka yi. Nan ya dakata sannan ya ce, Allah bai yi za su yi zaman aure ba, ya mutu, ni kuma aka ɗaura min aure, ni kuma aka ɗaura auren da ni, wato a yanzu ni ne mijin Janet. Daga ƙarshe ina mai sake baka haƙurin cewa ni ne ajalin matarka ta hanyar watsa mata ruwan zafi. A razana mai martaba ya miƙe tare da kaiwa da komowa cikin tashin hankali. Guards kuwa nufar Sa'ad suka yi cikin zafin nama. Da sauri mai martaba ya dakatar da su ta hanyar ɗaga musu hannu. Janet kwa saukowa ta yi ta riƙe rigar sarki tana, "Abba, don Allah ka yi haƙuri, kar ka ɗauki mataki a kan Daddy, ka ɗauka a kan Sa'ad shi kaɗai. Wallahi Daddy bai taɓa wulaƙanta mu ba, hasali ma ko da Sa'ad zai yi mana wani abu baya yi a gaban Dad. Abba, na roƙe ka don Allah kar ka hukunta shi, shi mai son mu ne na gaskiya, yana fushi da wanda ya zalunce mu, ka yafe masa, adali ne shi." Kuka take sosai tana magiya kamar rai zai fita. Daddy ko kasa magana yayi sai kallo. Mai martaba ya juya tare da komawa kujerarsa, ya ɗan share hawayen da ya fito a idanuwansa, sannan ya yi gyaran murya. Na daɗe da tanadar hukunci ga duk wanda hannunsa yake ciki ga lafiyar iyalina, Muhassin tare da 'yata Janet. Ban taɓa tunanin jinin aminina Abubakar Sadiq na da hannu a ciki ba, domin na san shi da halayensa masu kyau. A gaskiya Sa'ad, ka bani mamaki da irin furucin da na ji daga gare ka, wanda ko a mafarki ba zan taɓa tunanin za ka yi min haka ba. Sai kuma gashi kai da kanka kake faɗa min kayan ajalin matar da na fi so a rayuwata, wadda nake jin tausayinta da ƙaunarta a ruhina, sannan ka wulaƙanta min 'ya ɗaya tilo da na mallaka a duniya. Ɗan takawa ya yi, ɗaya daga cikin guards ɗin ya ce, "Ya sarkin adalci, ka ba mu dama mu gana masa azaba tare da horo mai tsanani." Mai martaba ya ce, "Irin amintan da muka yi ni da Alhaji Abubakar Sadiq da riƙon amana, ba zan ɗauki hukunci a kan jininsa ba, sai dai yardan mutum ɗaya, wato Shalele, idan har ta yafe masa kamar yadda addini ya koyar, to ni ma haka, idan kuma tana son a hukunta shi, hakan za a yi." Kiran Janet ya yi, "Shalele, kin yafe masa ko kina son a ɗau mummunar hukunci a kansa?" Sautin murya suka ji a bayansu. Ba za ta taɓa yafe a hukunta shi ba, idan kuma ba a hukunta shi ba, ni da hannuna zan hukunta shi. Daddy ne ya shigo a fusace, duk abin da Sa'ad yake faɗa a kan kunnen shi a lokacin da zai shigo ɗakin. Abin da ya fi ɗaga masa hankali, yanda ya ji yana faɗi da bakinsa cewa shi ne ya yi ajalin mutuwar mahaifiyarta, wanda bai taɓa sanin hakan ba. Rai ɓace ya nufi wurin Sa'ad da ke gurfane a gaban sarki, ya sanya hannu ya ɗauke shi da mari ya ce, "Ban taɓa tunanin rashin tausayinka da rashin imaninka zai kai ka har ka iya kashe rai ba. Ban taɓa tunanin zuciyarka za ta ingiza ka ka yi kisan kai ba. Sa'ad, na tsane ka, ba na son na buɗe idona na ganka." Ya juya ya kalli wasu fadawa da suka shigo yanzu ya ce, "Me hukuncin wanda ya kashe matar sarki?" Fadawan suka ce za a ba shi azaba mai tsanani wanda za ta yi sanadiyar mutuwarsa shi ma. Daddy ya riƙo hannun Sa'ad ya miƙa musu shi ya ce, "Ni na ce ku azabtar da shi, ku yi masa hukuncin da zai yi nadamar abin da ya aikata, sannan daga ƙarshe ku kashe shi. Ni ne na ce." Janet ta zaro ido waje suna zubar da hawaye domin ta ga Daddy cikin ɓacin ran da bata taɓa da iya zamansu da shi bata taɓa ganinsa da shi ba. Sa'ad kuma akan baƙin cikin da nadama abin da ya aikata, idonsa ya yi jajir, ya kasa magana sai girgiza kai kawai yake yi. Da ƙyar ya samu ya zame hannunsa daga riƙon da aka yi masa, ya nufi wurin Janet, ya durƙusa gwiwarsa ƙasa tare da sunkuyar da kansa ya ce, "Ga ni a gabanki na durƙusa ina mai neman yafiyarki matata. Ni Sa'ad na yi nadamar abin da na aikata a baya. Na yarda a ɗauki kowane hukunci a kaina idan hakan zai sa ki farin ciki. Zai rage miki raɗaɗin baƙin cikin ƙuncin da na saka ki a baya. A da na ƙi ki, amma a yanzu Janet ina son ki. Soyayyar da baki ba zai iya furta maki ita ba. Soyayyar da gangan jikina da ruhina duk sun amshe ta. Matata, ko yanzu Allah ya karɓi rayuwata a sanadiyar hukuncin abin da na yi miki, ina mai godiya a gare sa, domin na san na yi miki laifi mafi muni a rayuwata. Ga ni a gabanki ki sa a hukunta ni, ni ma hukuncin nake so, ko da hakan zai rage min baƙin cikin kuskuren da na aikata a baya." Daddy ya Dadi ya ce wa fadawa, "Wai me kuke jira da shi ne? Ku fita da shi, kada ya yaudare mu da kalamansa na ƙarya." Suka yo kansa za su ɗauke shi, sarki ya dakatar da su da hannu, alamar kada su taɓa shi. Ya kuma yi musu nuni su yi tafiyarsu, suka juya suka fita. Sannan ya sanya hannu ya ɗaga Sa'ad ya miƙar da shi tsaye, janyo shi zuwa kusa da shi ya zauna. Sannan ya kalli Alhaji Abubakar ya ce, "Kana so ka nuna min Sa'ad ɗanka ne? Kana so ka nuna min kai ne kake da iko a kansa? Na san Sa'ad ya yi kuskure mai girma wanda a yanzu ya yi nadama. Ga shi har yake iya furtawa da bakinsa abin da ya aikata." Ya juya ya kalli Janet ya ce, "Shalele, ki yafe wa ɗan uwanki, ko a yanzu ya san kin ga nadama. Ko a yanzu kin ga nadama a idanuwansa." Idon Janet yana zubar da hawaye ta ɗaga ta kalli Dadi da yake gefe tsaye cikin ɓacin rai. Tabbas Dadi ya yi mata dukkan komai a duniya. Ya so ta a lokacin da kowa ke ƙinta, ya tausaya mata a lokacin da kowa yake ƙyamatar ta. Me yasa ba za ta dubi hakan ba ta yafe wa ɗansa? Ta ce, "Abba, na yafe masa saboda Allah, saboda Dadi da masoyina Salim. Ina roƙon alfarma akan yayi nesa da rayuwata. Ba na son na kuma buɗe idona na gan shi. Ya janye igiyar aurensa da ke kaina. Ba zan taɓa kuma rayuwa da aure da shi ba." A firgice Sa'ad ya juya ya kalle ta, jin kalamanta ba ƙaramin kuma sanya shi cikin ruɗani suka yi ba. Ya sunkuyar da kai cike da bugun zuciya. Yana jiran ya ji hukuncin da za a yanke a kansa. Dadi ya ce, "Sa'ad, kana jin abin da Janet ta ce? Ba tare da ɓata lokaci ba, ka rubuta mata takardar sakinta, ka bata. Dama na faɗa maka ko Janet bata ce ba, dama na faɗa maka ko Janet bata ce ba za ta iya zama da kai ba, na faɗa maka sai ka sake ta, saboda ban ga amfanin zama da azzalumi irin ka ba." Cikin ɗaga murya sarki ya ce, "Alhaji Abubakar, wai me hakan ne? Me yasa kake aibata shi kana masa wani irin kalamai marasa daɗin ji? Ba na son haka." Dadi ya ja bakinsa ya yi shiru, sannan sarki ya juya ya kalli Sa'ad ya ce, "Ka ji abin da matarka ta ce? Me mafita a gare ka?" Sa'ad ya kuma zubewa ƙasa ya ce, "Abba, ka taimake ni ka yi min rai, kada ka bari Dadi ya ce na saki Janet. Ita ce rayuwata, ita ce numfashina. Abba, ina son Janet, soyayya mai tsanani. Muddin aka ce na rabu da Janet, tamkar an raba ni da rayuwata." Dadi ya yi karaf ya ce, "Ai kuwa sai dai ka mutu, dan ba za ta kuma rayuwar aure da kai ba." Zuciyarsa ya ji tana wani irin bugawa, sai ganinsa suka yi ya faɗi a ƙasa a sume. Da sauri sarki ya yi kansa yana girgiza shi, Dadi kuma cikin firgici da tashin hankali yake kallonsa, amma kuma ya dake, ya nuna kamar abin bai dame shi ba. Yana son Sa'ad ya horu, ya gane kuransa, ba wai son sa ne baya yi ba. Ita ma Janet cikin hanzari ta duro daga kan gadon, ta ɗauko robar ruwa ta zuba masa, idonta yana zubar da hawaye, ta rasa dalilin wannan kukan nata. Me yake faruwa ne da ita? Wani doguwar ajiyar zuciya ya ja ya buɗe idanuwansa ya sauke su akan Janet da take ta faman goge hawaye. Wai me ke damunta ne? Me ke shirin faruwa da ita ne? Kukan nan menene? Sa'ad ya tashi zaune tare da riƙo sarki cikin maganarsa a hankali ya ce, "Ba zan gaji da baki haƙuri ba matata, ki dawo gare ni, zan gyara kuskure na wanda na yi a baya, ki bani dama na goge laifina a gare ki." Sarki ya dafa kafaɗarsa ya ce, "Kwantar da hankalinka Sa'ad, a bi komai a sannu, insha Allahu komai zai zo cikin sauƙi." Wayar Dadi ya ɗauki ƙara, ya ɗaga. Momi ce take ce masa su take jira, ta shirya tun ɗazu. A gashi nan zuwa ya amsa mata, ya kashe wayar. Ya kalli sarki ya murmushi kamar ba wani abin da ke damunsa ya ce, "Aboki, ni dai za mu tafi, sai kuma wani lokacin idan na kuma zagayo ka. Kuma na zo ganin ‘yata Janet." Sarki ya wurga masa harara ya ce, "Ka yi zaman ka, ba na so." Murmushi ya yi, ya mai da kallonsa ga Sa'ad, ya ɗan haɗe fuska ya ce, "Malam, ai sai ka tashi mu tafi ko?" Sa'ad ya ɗaga kai ya kalle shi da fuskar tausayi ya ce, "Dadi, don Allah ka yi haƙuri ka bar ni a nan har zuwa lokacin da Janet za ta haƙura." Dadi ya kuma wurga masa harara ya ce, "Ba ka da hankali? Cewa za ka yi har zuwa lokacin da ita ma ka iya kashe ta kake nufi? To wallahi ba zan bar ka ba, ka ji na rantse maka." Ya yi saurin fita daga ɗakin tun kafin sarki ya yi wata magana wanda za ta sanya ya bar shi. Da ƙyar sarki ya samu ya lallaɓa shi ya fito tare da kwantar masa da hankali. Ya fita, Janet ta bi bayan shi da kallo, ta saki wani irin kuka mai sauti tare da rungume filo tana tunani.
To masu sauraro,
Duka-duka abin da ya sawwaka kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai ku dakace mu zuwa shiri na gaba. Assalamu alaikum.